To bari mu fara da wannan labarin da yake cewa wato NSCIA, wannan hukuma, ban sani ba kai ne zaka To, to ai dama kai ka kawo mana labarin kuma baka saka mana majalisar kolin ba.
Majalisar Koli ta harkokin addinin Musulunci a Najeriya. Nigerian Supreme Council for Islamic Affairs.
To ita ce ta buƙaci gwamnatin tarayya ta kawo ƙarshen cin mutuncin musulmi a Najeriya, kuma ta ce tura fa ta kai bango. Gaskiya.
To Binta, in kika kalli halin da musulmi suke a Najeriya, hali ne da za a ce musulmin Najeriya sun tsinci kansu a wurin da suke mafiya rinjaye, amma kuma sun tashi kamar an ce wai kuturin bawa ko aka zo rabo kuturin bawa, to babu ma kuturin bawan.
To.
Akwai wani karin magana da ake cewa wai menene ya koma kuturi, mai doki ya koma kuturi.
Mai doki ya koma kuturi.
To shi mai dokin ma yanzu ba ma kuturin ba, ya koma ƙasa, ya hango dai ana tafiya da dokin.
Ya ma koma ƙasan kofato za a iya cewa kenan.
Abin ba kofato ma yake ba, yana dai hangowa cewa ga can ana tafiya da dokin, dokinsa ne kuma yana gani an tafi da shi.
Subhanallah, subhanallah.
So musulmin Najeriya halin da suke ciki yanzu hali ne mawuyaci, hali ne tada hankali, hali ne wanda duk wanda yake da hankali in ya kalli halin da musulmin Najeriya ke ciki zai tausaya musu.
Haƙiƙa.
Lura da cewa tun hawan shugaba Tinubu da aka je aka yi zaɓen Muslim Muslim ɗin nan, so su waɗanda ba musulmi ba a ƙasar sai ake ƙoƙarin sai an daɗaɗa musu saboda kar a ce an ware su. Sai kuma duk da haka jarabawar da muke ciki ta rashin tsaro, sai ya zama kamar gwamnatin Amurka da sauran ƙawayenta da sauran ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sai aka riƙa ba su labaran da ba haka suke ba.
Ya salam.
Sai ake nuna musu cewa ai Kiristoci ake taɓawa, ba musulmi ba, kuma ana yin haka ne saboda a kakkaɓe Kiristoci daga Najeriya. Sannan sai abubuwan da suka zo suka faru na sace yara a jihar Oyo, wanda ina ganin shine karo na farko da aka ɗebi yara da yawa daga makaranta a kudu maso yammacin Najeriya, waɗanda da dama daga cikinsu ba musulmi ba ne.
Kuma ƙanana. Haka.
Amma idan ba a manta ba, shekarar 2014 an sace yara a Chibok, Maiduguri, arewa maso gabashin Najeriya, wanda har yanzu akwai wasu daga cikinsu.
Haka. Wanda har yanzu ma wasu shi kenan.
A watan da aka ɗebi yara a jihar Oyo, an ɗebi yara rana ɗaya ne a Maiduguri.
Haka.
Jiya jiya, wato jiya Litinin kenan, 29 kenan ga Yuni, ana zana jarabawar NECO, an shiga an ɗauke ɗalibai suna zana jarabawa.
Shi ma an ɗiba.
To amma yadda duniya ke kallon al'amarin, sai take kallon matsalar a matsayin musulmi ne suke cutar da waɗanda ba musulmi ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
In kika dubi yadda aka yi kamar kasan gwamnati, wakilan gwamnati, duk da cewa ga shugaban ƙasa musulmi ne, mataimakinsa musulmi ne, akwai waɗansu mukamai da ya kamata a ce an riƙa dubawa in an ciza a hura.
Hasbunallahu.
To sai zama cewa kawai gwamnati ta karkata ɓangare ɗaya.
Gabaki ɗaya yawancin muƙaman ba su fi yawa ɓangaren musulmi ba.
Makaman da ake ganin cewa ya kamata a ɗan a duba ya zama cewa kowane ɓangare ya ji cewa yana da wakilci. Saboda Najeriya wata ƙasa ce wadda ina ganin babu abin da ke haɗa kan 'yan ƙasar sai addini. In kika duba yawan ƙabilun da muke da su a Najeriya, ya sa kowace jiha ka je za ka samu ƙabilanci ya shiga ciki.
Gaskiya kam.
Sai ka ji an ce ai gwamnan ko da fa harshen su ɗaya, sai a ce ai ɗan cikin gari ne, shi yasa baya ruwan shi da mutanen karkara.
Sosai. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai, to kaga ai a nan ƙabilanci ya shiga.
Ko kuma a ce a'a ai ɗan karkara ne, shi yasa babu ruwan shi da mutanen cikin gari.
Ƙwarai da gaske.
To idan ba addini ba, babu abin da a Najeriya a iya cewa yanzu dai ina ganin babu waɗansu da za su ware su ce mu masu bautar rana ce ko kuma mu traditionalist, wato wanda ba su da addini, 'yan addinin gargajiya, daga musulmi sai waɗanda ba musulmi ba.
Haka. Sai Kirista.
To da aka zo aka waye gari a haka, sai zama cewa su waɗanda ba musulmi ba yanzu kusan sun haɗe kansu wuri guda, suna ganin cewa wata dama ce yanzu da za su yi amfani da ita su murƙushe musulmin ƙasar ta hanyar ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To. Hasbunallah, duk da kuma musulmi shi yake jagorantar ƙasar.
To ai kuskuren da aka yi kenan a zaɓen shekarar 2023 da aka ɗauko musulmi da musulmi a irin ƙasa kamar Najeriya.
Kai. Da aka yi Muslim Muslim.
Dama masu hasashe sun faɗa, sun ce duk barnar da aka yi musulunci za a shafa wa kashin kaji.
Gaskiya dai kam. Tunda duka musulman su ne suke jagorantar ƙasar duka guda biyu.
Yawwa, to zai zama cewa to amma kuma menene amfanin jagorancinsu?
Gaskiya.
A daidai lokacin da musulmi da musulmi suke jagoranci, sai zama cewa kuma babu lokacin da addinin yake samun koma baya Babu lokacin da mabiya addinin suke fuskantar tsangwama.
Sai a lokacin.
Binta, a kudu maso gabashin Najeriya da kudu maso kudanci da kudu maso yammaci, yankunan nan uku waɗanda kaso da dama kamar kudu maso kudu da kudu maso gabas nan a iya cewa musulmin yankin ba su fi irin 30, wanda ba su ba kaso 70 ko kuma ce 65.
Tsirari ne dai a cikinsu.
A ba tsirari ba ne, amma dai kiristocin sun fi yawa.
Sun fi yawa dai.
To a nan fa yanzu fa kai a matsayinka na musulmi ba fa ka da iko ma kama fito wani lokaci ka bayyana abin da kake. Akwai wanda ya fito yake rantsuwa. Mun yi wannan rahoton a gidan rediyo talabijin mu a cikin labaranmu. Rantsuwa yake yi cewa ya je sayan abu, sai da aka tambaye shi, kai wani addini kake yi?
Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Farashinsa daban ne. A kudu maso kudu kenan. Idan ka je kudu maso yamma, Yarbawa, dama Yarbawa su a gidansu za ka iya samun uba musulmi, uwa ba musulma ba, kamar yadda muke da shugaban ƙasa. Ga shugaban ƙasa mu musulmi, amma matarsa kuma fasto ce ma.
Shi matarsa cap.
Kin gane? So wannan abin ya sa musulmin ƙasar sun shiga halin tasku, musamman kuma yanzu a kudu maso yamma ɓangaren shugaban ƙasa. Sai duk wani musulmi, Bahaushe, Bafulatani ya zama abin zargi. So Majalisar Koli ta harkokin addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ta yi kira da cewa a yi ƙoƙari a kawo ƙarshen wannan cin zarafin.
Subhanallah. Sarkin Musulmi.
Saboda ba zai yiwu a ce a zuba ido a bari waɗansu su ɗauka cewa su suke da ƙasar, sai yadda suka ga dama za su yi, sai yadda aka suka dama za a sha.
Gaskiya kam.
A ƙasar da ake dimokuraɗiyya kuma muke da kundin tsarin mulki da ya ba da dama ka yi addinin da ka zaɓa. To saboda ai idan ma aka ce za a bi diddigi, Binta, harkar satar mutane daga kudu maso gabashin Najeriya ta samu asali.
Ya salam.
Mu dai a 'yan shekarun nan. Duk da cewa na ga wata jarida a 1964 ana satan mutane a kudu maso yamma, 1964 kenan ko? Shi 1964 Ƙwarai kuwa, ana satar mutane a yankin Lagos.
Tun a wancan lokacin. Subhanallah.
Tun a wancan lokacin.
To amma ba garkuwa ke da su ba.
Garkuwa da mutane ne a karɓi kuɗi.
Ba tsafi ba?
Ba tsafi ba ne, kuɗi ake karɓa. Ko kuma ana so wani shugaba ya wani abu sai a ɗauke nashi.
Kenan an daɗe ana yin wannan ɗin.
So a kudu maso kudu ai an yi Evans a jihar Edo. Ko? Evans ɗin nan, Binta, waye ne bai san Evans ba? Ai akwai Abba Kyari ɗan sanda wanda shi ne ya kama shi a ƙarshe.
Haka.
Waye ne bai san tarihin Evans ba? Yanzu mun ce duka 'yan Kalaba kidnappers ne?
Ina.
Ko kuma an taɓa gan ɗan Kalaba ko wani Urhobo ko wani Efik a ce masa shi kidnapper ne?
Ina.
To yanzu sai abin ya shigo yankinmu arewa maso yamma. Yankin da gaskiyar magana, Binta, dole ne mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu daki jikinmu da ɗanyen kara.
Haka.
Wallahi mun bari mun zama kamar kara zube.
Haka.
Saboda idan ba mun zama kara zube ba, yadda abubuwan suke faruwa ma za ki yi mamaki. Binta, za a ce an saci mutum 500 a lokaci ɗaya. Kin gane?
Kaga ko dole za a iya cewa ko haɗin baki ne ko wani abu.
Babu inda za a iya yin haka. Wallahi bari in faɗa miki.
Gaskiya.
A kudu maso kudu da kudu maso gabas wallahi ba za a yi haka ba.
Gaskiya kam.
Yanzu lokacin da muka fito muna ikirari cewa ya kamata shugabannin Fulani su tashi tsaye su ja kunnen yaransu waɗanda suka fanɗare suka shiga daji suke ɗiba mutane suke kai su daji. Ai abun kusan ana ganin cewa ai an daɗe ana cutar da mu, yanzu yara suna ramawa.
Gaskiya kam.
Yanzu abun ai kan mai uwa da wabi ne. Yanzu wane bafullace ne yake da shanu a daji?
Wallahi ta kan kowa ma ake nema. Babu.
Sun sace kayansu.
Sun sace.
Wane ne yanzu yake iya tafiya ya yi noma hankalinsa kwance?
Ba 'yanci, babu ƙwaƙƙwaran 'yanci kwata-kwata.
Binta, duk wanda aka ce miki ya kai matakin darakta fa a ƙaramar hukuma, idan yana yankin Zamfara, yana Sokoto, Kebbi, Katsina, wallahi hankalinsa a tashe yake.
Yana cikin tsaka mai wuya. Balantana ce kuma ya yi suna a siyasa.
Daraktan local government. Balantana a ce babban ɗan siyasa. Shi yasa ba za su iya zama a can su yi aiki yadda ya kamata ba. Mu komo kan layi kar mu fanɗare da yawa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
So mu abin da ya zo nan sai aka bari, duk da ke dama mun bari muna da tsari na mutane, mutane suna da yawa, sannan ba mu da tsari na cewa wannan ga alƙiblar da ya sa a gaba.
Haka.
Babba shi kawai aikinsa shine da sallah ya wa yara kayan sallah, ya sai saniya, shi ya ɗinka shaddar miliyan, kaga ya fito jikinsa ya yi kyau, ya fito cikin unguwa.
A yanka.
To ƙanana ƙanana na ƙasa suna gani, sai ya zama cewa babu tausayi tsakanin manya da ƙanana. Matsalar tsaron ta zo ta yi ƙamari. To yanzu abin gashi ya canza.
Haka.
Idan kana musulmi Bahaushe, Wallahi Binta, in ka je wani yanki na ƙasar nan hankalinka sai ya tashi. Musamman idan ba a ce wai a tsari ne irin na gwamnati ko kai hukuma ba ne ya kai ka. In kawai a ce kai ɗan gari ne ko ka tafi harkar kasuwa, akwai fa waɗanda in za su je kasuwanci yanzu Binta ba su tafiya da dogayen kaya.
Sai dai su sa ƙanana.
Ga wani, daga wani ya saka gajeren wando zai tafi kudu. Lafiya a ina? Ai can sai da haka.
Wato sai kai wannan shiga kan ma ka zo kai shigar kai yawwa, kai Bahaushe ne ko kai musulmi ne ba.
Kama nuna cewa kai ma ba ma Bahaushe Wai kai ba ma ruwan kama da magana wani addini ko wata kabila, a kai kawai kasuwa ka sa a gaba. In ka shiga a haka to ka zama abun kallo.
Shikenan.
Kuma yanzu mu faɗa NBC su samu a gaba ko shugabanninmu a taso a riƙa cewa ai arewa, matasan arewa yanzu ba kwa son zaman lafiya, kaza da kaza kaza da kaza.
Kuma gaskiya ce ai, dole a faɗa.
Dole 'yan jarida su fito su faɗi gaskiya.
Dole ne.
Idan za mu haɗu mu gyara, sunan shirin namu mu haɗu mu tashi mu gyara.
gyara,
Shi dai mai alfarma sarkin musulmi ya riga ya faɗi nashi.
Gaskiya.
Kuma abin da ya faɗa yana kan hanya. Dole ne gwamnatin tarayya ta tashi tsaye ta ɗauki mataki tun abin bai kai lokacin da za a zo kuma wata sabuwar baraka ta sake shigowa ba. Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu.
Amin.
Bari mu je ga labarin gwamnatin tarayya da ta buƙaci 'yan kasuwar man fetur su sauke kuɗin litar mai saboda raguwar da aka samu a kwanan nan a farashin ɗanyen mai na duniya. Sannan ta jaddada cewa farashin mai yanzu yana ƙarƙashin tsarin kasuwa a ɓangaren man fetur da aka cirewa gwamnati ikon ƙayyade farashinsa. Wanda majiyar ta ce ƙaramin ministan albarkatun man fetur Sanata Heineken Lokpobiri shine ya yi wannan kiran a jiya Litinin kenan a Abuja.
To Binta, maganar gaskiya, idan kika kalli maganar man fetur, zan ce kamar dama mun jima ana kalubalantar tsarin shugaban ƙasa na maganar tattalin arziki da cewa ga wanda za su kula da kaza, ga wanda za su kula da kaza. Gaskiya a yanayin tattalin arzikinmu na Najeriya, yadda hannunmu ko bai cuɗi bayanmu ba, to tsarin da aka ɗauko ba zai yi wa kaso da dama na 'yan ƙasar daɗi ba.
Na'am.
Bari baki misali, idan da a ce ƙasar nan kowa ya fi ƙarfin aljihunsa, hannun kowa ya cuɗi bayansa, to da dan an ce kasuwa ta daidaita kanta ba wani abu ba ne. Kawai wanda yake da kuɗi ne zai ƙara yin kuɗi, wanda kuma yake daidai gwargwado zai iya rayuwa.
Haka.
To amma yanzu abin da yake faruwa shine kasuwar ta fi ƙarfin talaka. Saboda Binta, idan kika duba duk abin da kake tunanin waye farashinsa ya sauko, ba zai sauko ba.
Me isa?
Saboda me? Kuɗin transport.
Eh, to haka ne Gaskiya gaskiya da wannan kuma.
Kai komo. Yanzu a kwanakin baya Binta, daga Kano zuwa Abuja sai da ya kai naira 25,000.
Subhanallah.
Naira.